Da kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da kawo muku labari mai suna Bayan Wuya. Wuri ta samu a inda ba mutane sosai ta zauna, ta kifa kanta tsakanin cinyoyinta, ta fara tunanin komai da ya faru a rayuwarta tun daga farko har zuwa yanzu da ta baro Makoko. Daga kanta ta yi sama yayin da ta kai ƙarshe a tunanin da take yi, idan ta sharkaf da hawaye yayin da fuskarta take a lulluɓe. Miƙewa ta yi daga zaunen da take, ta samu wuri ta ajiye jakarta da ta fito da ita, sannan ta nufi wani ƙaramin wuri da ake siyar da abinci domin tana da sauran kuɗin da ta samu a gidansu a Makoko. Tana isa wurin, sauran mutanen da ke zaune suna cin abinci suka ganta, da yawa daga cikinsu sun tsorata da ganinta, wasu ma har sun fita daga wurin cin abincin. Ganinta ya tsorata mutane sosai a wajen, domin kuwa kamanninta duk sun canja, barin ma mayafin fuskarta. Ga gashinta duk ya hargitse, gashi da tsawo na wuce misali, gashin da ya zubo gaban fuskarta ya rufe ko ina a fuskar ta. Sai idan tana tafiya ne take gyara shi domin ta ga hanyar da za ta bi da kyau, kuma idan ta janye gashin, maimakon a ga fuskarta sai a ga mayafi kawai. Da manyan korayen idanuwanta masu matuƙar razana mutane, sannan kuma ga wani mayafin da ta rufa wa jikinta wanda ya zamo tamkar hijabi ne, sai kuma kayanta da suka yi datti sosai saboda rabon da ta yi wanka tun lokacin da abin ya faru. Ba takalmi a kafarta, gashi tana tafiya jiri na kwasar ta kamar za ta faɗi. Haka ta iso wurin da ake siyar da abincin, ai kuwa mutane na ganin ta suka fara guduwa, domin kuwa ba su zata mutum bace. Hatta waɗanda suke aiki a wajen da ake siyar da abincin sai da suka bar wajen, kalilan ne masu ƙarfin halin da suka tsaya su ji me ta zo yi. A lokacin kuma wacce take da shagon abincin ta harzuka sosai domin ta kore mata customers da yawa. Gigitacciyar tsawa ta daka mata tana faɗin, "Ke wace ce ke? Menene ya kawo ki nan gurin?" Liyana kuwa saboda tsorata da ta yi da wannan matar bata iya furta komai ba, sai kyarma da jikinta ke yi saboda tsananin tsoro. Matar tana ganin haka ta janyo wani kwando da ruwa ke cikinsa ta watsa wa Liyana ruwan gaba ɗaya, sannan ta daka mata tsawa. "Bar nan, kuma idan kika sake dawowa ruwan zafi zan watsa miki." Matar ta faɗa fuskar ta haɗe. Da gudu Liyana ta bar wajen sai kuka take yi, inda ta ajiye kayanta ta koma ta rakuɓe waje ɗaya tana faman rawar ɗari. Niger State. Durƙushe take gaban wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 11 ba a ƙiyasi, haƙuri take ba ta iya iyawarta, amma yarinyar ta kasa ko da ɗago kanta ne balle ta kalli matar da ke durƙushe a gabanta. Matar kuma za ta iya kaiwa shekaru 40 zuwa sama. "Dan Allah Hajiya ƙarama, ki yi haƙuri, wallahi ban san kina falon nan ba ne, da ban biyo ta cikinsa ba, tunda na san dokokinki, ta yaya zan karya da ganganci? Ki yi wa Allah ki yi haƙuri." Matar ta faɗa tana ƙara sunkuyar da kanta ƙasa a gaban yarinyar. Har wannan lokacin yarinyar bata ɗago kanta ba balle ta yi mata magana. Ta ci gaba da yin game ɗin da take yi a wata makekiyar tab ɗin da ke hannunta. Wata murya ce ta ji ta da kido don kunnuwanta, wacce ta san mamallakiyar muryar mom ɗinta ce. "Kulut, me kike yi haka? Me da yamma ta yi miki ne da zaki saka ta durƙusawa a gabanki kamar wata sa'arki? Kulut, ki kiyaye ni fa, ranki zai yi mummunan ɓaci. Na rantse miki idan baki canja halayenki ba. Menene wannan to?" Matar ta faɗa a zafafe. Guntun tsaki yarinyar da aka kira da Kulut ta yi, sannan ta miƙe a fusace tare da yin cilli da tab ɗin da ke hannunta, ta nufi sashenta ba tare da mata kula mom ɗin da take yi mata faɗa ba. Zama mom ɗin ta yi tare da yi wa da yamma izini da ta miƙe daga durƙushen da take. "Da yamma, don Allah, me yasa kike biye wa Kulut? Ita ƙaramar yarinya ce fa, sa'ar 'yar da kika haifa da cikinki, saboda me za ta saka ki yin abu ki yi tunda baya cikin ƙa'idar aikinki? Don Allah ki daina, kin ji? Ki yi haƙuri kuma." Mom ɗin ta faɗa tare da dafa kafaɗar da yamma alamar ban haƙuri. Murmushi kawai da yamma ta yi, bata furta komai ba, tashi ta yi daga durƙushen da take sannan ta ce, "Babu komai wallahi Hajiya, ai Hajiya ƙarama ba ta da laifi, duka laifina ne, ni na karya dokar da ta kafa min, amma wallahi ba da ganganci na yi ba, domin ko ban san da ita a falon nan ba, shi yasa na biyo ta cikinsa." Dan jin mom ta yi kafin ta ce, "Kuma na gaya miki ki daina kiran Kulut da wani Hajiya ƙarama. Da ba dan kar na yi ƙarya ba, zan ce kin yi jika da wannan yarinyar, amma kina kiranta da wani Hajiya ƙarama, ai dole ma yarinya ta raina ki." "A'a fa, babu rainawa Hajiya, ai ko rainawan ne ni na raina ta tunda kin ga ita ce sama da ni. A ina Kulut ɗin za ta zama sama da ke?" Mom ta tambayi da yamma cikin jin haushin abin da ta ce. A ko ina Hajiya, domin na dogara ga Allah sannan kuma na dogara da wajen ku. Da ba dan ku ba, da ban san yadda rayuwar nan za ta yi mana ba. To saboda wannan ne zaki ce Kulut ɗin na sama da ke? Eh mana Hajiya, ko ba dan wannan ba. Kin manta sai da Kulut ta yarda sannan Alhaji ya ɗauke ni aiki a gidan nan?" Dafe goshi mom ta yi tare da faɗin, "Oh my God."
Dan Allah da yamma ki daina tuna abin da ya faru a baya. Ko da hakan ta faru, ai Kulut ba ta da wayo aka yi hakan, babu abin da ta sani a wannan lokacin, kawai ta yarda a ɗauke kin ne, ba wai don ta san amfanin da zaki yi mana ba. Hajiya, a wannan lokacin fa da Kulut bata yarda ba, da ba za a ɗauke ni ba. Kin ga kuwa dole na ne na yi abin da ta ce na kuma bar abin da ta ce idan har ina son zama a cikin gidan nan. Murmushi kawai mom ta yi, ta ce, "To Allah ya gyara mana. To amma dai gaskiya ki rage abin da kike yi wa Kulut, don wallahi raina ki za ta yi a haka. Ko babu komai kin haifi kamar ta ko ma waɗanda suka fita." Hajiya, dukkan abin da na yi wa Hajiya ƙarama girmanta ne da Allah ya bata. Babu kuma abin da zan yi tunda ta shiga gabana. Ke dai ki shirin ki kawai, komai na da lokaci. Da yamma ta faɗa tana kallon ɓangaren Kulut. Taɓe baki mom ta yi kafin ta ce, "Ɗazu na ji Justice na tambayar ki wai a yi list ɗin kayan da babu a gidan nan, amma dai baki ba ko?" "Eh, ban yi ba Hajiya, wallahi na ɗan sha'afa ne, amma yanzu nan zan yi insha Allah." "To babu damuwa, ki je ki yi dan Allah, saboda tafiya zai yi gobe, zai je Mexico, kuma na san zai yi sati ɗaya, shi yasa nake son ki komai yanzu." "Insha Allah, yanzu yanzu kuwa za a yi, Hajiya." Juyawa ta yi ta koma hanyar kicin, ta je ta dubo abubuwan da babu a ɓangaren ta na girki. Domin haka ne ɗabi'ar Justice Kattab Wasif, a duk lokacin da zai yi tafiya to fa sai ya samu duk 'yan aikin gidan su lissafa duka abubuwan da za a buƙata bayan tafiyarsa. Umma Hajara ce housemaid ɗin gidan, shi yasa aka umarce ta da ta lissafa kayan kicin ɗin da babu a ciki. Kulut banko ƙofar shahararren part ɗin nata ta yi kamar za ta karya ƙofar. Ɗaki ɗaya ta nufa daga cikin ɗakunan da suke part ɗin. Daga isarta ta faɗa kan gado, sai wani zafi take ji yana fitowa daga cikin zuciyarta. Ta jima tana juye-juye a kan gadon kafin ta tashi tsaye. Kai da komowa ta fara yi a cikin ɗakin, tana cije laɓanta tare da buga hannunta ɗaya akan ɗaya tana tafawa a hankali, tana ɗaga kai tana saukewa kamar wacce ta saka jami'an tsaro a gaba tana yi musu jawabi. Me mom ta yi haka gaban wata ƙasƙantacciyar talaka kuma 'yar aiki? Me yasa mom za ta yi min haka alhali ba ni da laifin komai? Shine za ta yi min faɗa a gabanta? Amma babu komai, wallahi da yamma sai kin gane kuskurenki da kika saka aka yi min faɗa, kuma alhali ke ce mai laifin, ke kika karya min dokar da na kafa wa ma'aikatan gidan nan. Dama na yi alƙawarin duk wacce ta fara karya dokar nan sai na yi mata hukunci gwargwadon laifin da ta aikata. Ke kika fara karyawa, sannan kuma kika saka aka yi min faɗa ko? Good. Kulut ke maganar tamkar ba 'yar shekaru 11 ba. Murmushi ta yi sakamakon tunawa da ta yi da wata shawara ta zo mata a zuciyarta. Fita ta yi daga part ɗin tare da nufar part ɗin Papu, wato mahaifinta. Cikin tafiyarta irin ta isa da jin kai ɗin nan tamkar wata 'yar sarki, tafiya take tamkar ba ta so ta taka ƙasa har ta ƙaraso part ɗin Papu. Knocking ƙofa ta yi tare da faɗin, "Excuse me." "Yes," wata murya ta amsa mata daga cikin wani master room. Da fara'a a fuskarta ta ƙarasa ciki tare da nufar Papu da ke zaune. "Good morning, my kid." "Morning too, Pa. How is your night going?" "So good, mama na. Ina mom ɗin taki take? Yau kin riga ta zuwa ta da ni, kin yi mata wayo ko?" Papu ya faɗa da murmushi kwance akan fuskarsa. Wani uban tagumi ta ja tare da yin mirimiri da idanu za ta yi kuka. Da sauri ya sako daga kan gadon da yake, ya nufi inda take zaune, hannunta ya riƙe tare da faɗin, "Mama na, waye taɓa min ke? Ki faɗa min ko waye, na san dalilin saka ki kuka da yayi." Papu ya faɗa yana rungumo ta jikinsa. Kamar wacce aka yi wa ɗan karen duka ta fara magana. "Pa, mom ce." "Me mom ɗin ta yi miki?" A gaban housemate ɗin nan talaka da ita 'yar talakawa, a gaban ta mom ta yi min tsawa. "To, tsawa kuma?" ya faɗa da kakkausar murya, kamar wadda aka ce masa wuƙa aka yanka mata. Ita kuwa tana ganin haka sai ta fashe da kuka mai sauti saboda haƙunta ya cimma ruwa tunda ta yi kuka a gabansa. Idan za a tambayi Papu, abin da ya tsani gani shine ɓacin ran Kulut, balle har ta kai ga tayi kuka. Ya ce, "Haba my kid kuma my mom, ki yi haƙuri kin ji 'yar lelan Papu da mom ɗinta, maza tashi mu je gaban mom ɗin taki na ji dalilin da yasa ta yi miki tsawa a gaban mutane." "Pa, ni fa ba tsawar ce ta bani haushi ba, inda aka yi min tsawar ne yasa na ji haushi, gaban 'yar aiki fa kuma talaka." Ta faɗi maganar tana ƙara sautin kukan da take yi. Sosai Papu ya rikice ganin Kulut na kuka har hawaye wasu na bin wasu. Rarrashinta ya yi sosai amma ta ƙi ta daina kukan har sai da ya ce zai je da ita shopping idan ya fita yanzu, sannan ta samu ta yarda za ta yi shirin. Kuma ko da haka sai da aka yi sharaɗi akan cewa zai jawo mom uban warning kar ta ƙara yi wa Kulut tsawa ko tsakaninta da ita ne, balle a gaban ma'aikatan gidan nasu. Komawa Papu ya yi kan gadon da ya sauko tare da rufe laptop ɗin da ke ajiye, sannan ya ɗauki wayarsa tare da barin ɗakin. Bayansa ta bi tana dariya a cikin zuciyarta. Idan kaga fuskarta a fili kuma zaka ce dukan tsiya aka yi mata. Abunka da farar fata, har fuskar ta ta yi ja sakamakon kukan da ta sha ɗakin Papu. Idanunta kuwa sun yi jajar kamar barkono. Justice Kattab Wasif ɗan asalin garin Kaduna ne, aiki ne ya kawo shi garin Abuja, amma a Suleja yake zaune da iyalinsa. Za ku yi mamakin jin cewa Abuja yake aiki, amma kuma yana zaune a Suleja da 'ya'yansa da matarsa. Wannan kuma tsari ne da ya fito daga 'yar autarsa, wato Kulut Kattab Wasif. Kulut yarinya ce ƙarama, saboda ko a shekaru ma ba za ta wuce 11 ba, amma tana yin abin da ko babba baya yi, domin kuwa ba ta da tausayi ko kaɗan. A duniya babu abin da Kulut ta tsana kamar talaka. Idan akwai yanda za ta yi, da sai ta ɓatar da kowane talaka da yake faɗin duniyar nan. Mahaifinta shine babban ginshiƙin da ya sa Kulut ke yin yanda ta ga dama. Domin idan ta sanya doka, babu wanda ya isa ya ce tak abin da ta ce ɗin. Mahaifiyarta Hajiya Fanaya, wato Mom, ita kaɗai ce take taka mata birki a wasu halayen nata, kuma ko da haka sai idan mahaifinta baya nan ne. Ba ita kaɗai ce ya a wajen su Justice ba, sai dai ita ce mafi soyuwa a ransa. Yana matuƙar ƙaunarta sosai. Ƙaunar Kulut a zuciyar Papu daban ce da ta kowa, kuma gashi sunan mahaifiyarsa ce aka saka wa Kulut ɗin, shi yasa Papu ya ƙi jinin ya ga abin da zai taɓa Kulut ɗinsa, idan ko yana nan sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ko da Kulut ta yi kuskure, Papu ba zai taɓa nuna mata kuskure ba ne, komai ta daidai ne a wajensa, kuma komai tsada da wahalar abu, idan Kulut ta nema a wajen Papu sai ta same shi. Babban abin da yake damun Mom bai wuce wannan ba, sau da yawa tana yi masa magana akan haka, amma ba sa kwashewa da daɗi. Shi kansa Papu yana matuƙar jin haushin a zo a gaya masa laifin Kulut, shi a kullum Kulut ba ta laifi a wajensa. Justice, wallahi wannan abin na damuna. Da shi nake kwana, da shi nake tashi. Wannan abin ba gata bane, Justice. A ce kamar mamana dududu nawa Kulut take yi. Duk da za a ce sai abin da ta ce ake yi a gidan nan, kowa ba shi da ikon kansa sai nata. A gaskiya Justice, wannan ba ɗabi'a ba ce. Kulut mace ce, a kwana a tashi yau da gobe girma za ta yi a kai ta ƙarƙashin wani. Wallahi Justice, ba namijin da zai ɗauki shashancin wannan yarinyar a haka. Ko mu da muke iyayenta haƙuri kawai muke yi. Kaga ko ba wani namiji da zai ɗaukar mata wannan ko? Gaskiya ka canja kawai, kai ma ka san wannan ba gata ba ne. Kin gama? Na ce miki kin gama? To tashi ki fita idan kin gama. Papu ya faɗa yana nuna mata ƙofa fuskarsa a haɗe. Baki sake Mom ta bi Papu da kallo har tsawon wasu mintuna, da sauri ya buga mata tsawa. Na ce ki fita ko? Ko ba za ki fita ba ne ni in fita in baki guri. Miƙewa yayi yana shirin zura takalmansa. Mom ta tashi ta fita da sauri tare da dafe bakinta tana shirin sakin kuka. Daurewa kawai ta yi tare da barin abin a ranta. Ta fara ambaton Allah a zuciyarta kafin ta tsaya ta saita kanta, sannan ta fita daga ɗakin. Sau da yawa idan Mom ta yi wa Papu maganar Kulut akan ta yi wani kuskure, haka suke rabuwa ko ma fiye da haka. Kulut kuma daga fitar su part ɗin na Papu suka nufi master parlour ɗin gidan, inda suke da tabbacin za su tarar da Mom yanzu. Tafiya suke, babu wanda ya ƙara faɗar komai tsakanin Papu da Kulut. Fa, amma dai ba za ka gaya wa Mom ni na kawo ƙarar ta wajen ka ba ko? Ko na gaya mata me za ta yi miki mamana, ai babu wanda ya isa ya taɓa ki. Kwantar da hankalinki kin ji, ki bar ni da Mom ɗin taki kawai. A'a gaskiya fa, kar ka ce ni na gaya maka. Kaga tafiya za ka yi, wallahi idan ka tafi za ta iya yi min abin da ya fi wannan. Mamana kenan. Ke ce kike saka wa ranki wannan kawai, amma idan Mom ɗinki na son ganin farin ciki na yayin tafiyar nan da zan yi, to dole ne ta yi miki yanda kike so, kuma ki daina saka wa kanki damuwar komai. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta lokacin da ta ji Papun ya yi wannan maganar, nan take ta ji wani irin ƙwarin gwiwa ya shige ta. Suna ƙarasowa falon sai Kulut ta samu guri ta tsaya, domin ta tabbatarwa da kanta ba za ta je ko ina ba sai ta ga an yi wa mahaifiyarta warning. Fa, ka kira ta idan ba ta nan, saboda ban ji motsinta a nan ba kwata-kwata. Gani a nan, lafiya da ya koma kid, me ke faruwa? Cewar Mom da ke ƙarasowa cikin falon tana ɗauke da flask ɗin shayi za ta kai dining. Dama haka take, ba ta zama sai an yi mata aikace-aikacen gida, tare take aikinta ita da 'yan aikin su, wato su da yamma, domin ba ta yarda da tsarin sakewa 'yar aiki ragamar gida ba. Juya fuska Kulut ta yi gefe ta ɗauke kanta daga kallon Mom. Mom kuma tana ganin haka ta yi murmushi domin ta san nufinta tunda ta ganta tare da papunta a wannan lokaci. Saboda lokacin yin breakfast bai yi ba a gidan nasu, hakan ya sa ta fahimci Kulut ƙara ta kai ta wajen papunta. Morning, Justice. An tashi lafiya? Ka ce yau mama na ce ta je ta taso ka ko? Da murmushi shimfiɗe a fuskar Papu ya amsa wa Mom gaisuwar da ta yi masa. Lafiya kalau Hajjaju, kin tashi lafiya? Ya gajiyar aiki kuma?
Ke ga 'yar aiki ga komai, amma ba kya zama ki huta. Papu ya yi maganar yana zama kan Pakistan sofa ɗin da ke gefe. Mom na shirin bashi amsa suka ji muryar Kulut ta fashe da kuka tare da komawa part ɗinta a guje. Zaro idanu Papu ya yi tare da faɗin, "Subhanallahi, na manta da ƙararki aka kawo mun fa." Bayan ta ya bi shi ma cikin sauri, ita kuwa mom murmushi kawai ta yi ta ci gaba da aikinta. Ko da Papu ya shiga har ta rufe ƙofar ɗaya daga cikin ɗakin da ta shiga a part ɗinta, domin ɗakuna ne a jere har ɗaki guda shida duk ita kaɗai, waɗanda suka ƙawato kuma suka haɗu iya haɗuwa. Duk a cikin ɗakunan babu wanda ba ta shiga, sai dai akwai wanda ta tsani ta shige shi, wato library inda take karatu. Sai idan mom ta matsa mata sosai ne take shiga ɗakin, amma ba dan tana so ba. Daga isarsa part ɗin ya nufi ɗakin da ya san tana cikinsa, saboda ya san idan aka ɓata mata rai ko ta yi fushi ba za ta wuce ɗakin ba. Shi yasa ko yanzu ma ya nufi ɗakin domin ya rarrashe ta ya kuma ba ta haƙuri. Amma sai ya tarar da ƙofar ɗakin a rufe, ya yi knocking har ya gaji amma ta ƙi ta buɗe masa ƙofar. Rarrashin duniya ya yi, ko sauraron sa ba ta yi ba, sai ƙarar abubuwan da take fasawa kawai yake ji. Yayi yayi ta buɗe amma ta ƙi. Shi ba ma komai ba. Yana so ta buɗe ƙofar ne don kada ta ji wa kanta ciwo, amma ta ƙi sauraron sa. Mom kuwa da ta ji Papu shiru ya jima bai fito ba, gashi har lokacin breakfast ɗin yayi, kuma ƙarfe 10 flight ɗinsa zai tashi, gashi har ƙarfe 9:20. Sannan kuma sai ya je shopping, bayansa ta bi ita ma domin ta kira shi su yi breakfast ɗin gaba ɗaya, saboda haka ka'idar gidan take, ko da yaushe idan za a ci abinci tare ake ci baki ɗaya. Shigowa ta yi part ɗin ta tarar da Papu yana faman rarrashin Kulut akan ta buɗe ƙofa. Sallama mom ta yi tare da isowa wurin. "Justice, lafiya? Me ke faruwa?" "Ba lafiya ba gaskiya." "Menene ya faru?" "Mama na ce ta kulle kanta a ɗaki tana ta fushi, gashi kin ga lokacin breakfast yayi amma ta ƙi ta fito, kuma kin ga ina so na tafi kar na yi missing flight." Murmushi mom ɗin ta yi a zuciyarta, amma a zahiri sai ta mayar da fuskarta kamar wacce za ta yi kuka ta isa gaban ƙofar. "Mama na, please ki buɗe ƙofar, ba dai ni bace na ɓata miki rai, I'm really sorry. Ki yi haƙuri ki buɗe, kin ji mama na, na daina daga yau." Mom ta yi magana cikin sigar lallashi. Daga can cikin ɗakin suka ji muryar Kulut tana cewa, "Mom, please, dan Allah ku tafi ku bar ni, ina so na ɗan huta." Kulut ta yi maganar daidai yanda za su jiyo ta. Mom kuwa da Papu suna jin haka suka juya domin sun san tunda ta faɗi haka to fa ba za ta fito ɗin ba. Dining suka nufa, suna tafiya babu wanda ya ce cancel har suka ƙarasa. Kujerar dining mom ta janyo wa Papu tare da yi masa alama da ya zauna, da ‘yar damuwa a fuskarsa ya zauna a kan dining ɗin, sannan mom ta fara serving ɗinsa. Ta kula sosai akwai damuwa a tattare da shi, kuma ta san damuwar bata wuce ta Kulut ba, domin yana tunanin halin da take ciki a yanzu. "Justice, menene abin damuwa kuma yanzu? Kamar dai baka san halin mamana ba, ka san tana da sauran fushi ne kawai, amma ba ta da wuyar hucewa. Yanzu ka ci abincinka ka ƙoshi, sai na gaya maka yanda za ka yi ta fito daga ɗakin cikin sauƙi. Idan ko aka yi haka bata fito ba, sai a ɗauko extra key ɗin ɗakin nata a buɗe, ba shikenan ba?" Guntun murmushi Papu ya yi wanda a iya fuskarsa ne kawai, sannan ya ce, "Shikenan, amma kada ki zubo min da yawa domin sauri nake yi, kin san sai na fita shopping yanzu." Ya faɗa yana duba agogon bangon da ke rataye a dining area ɗin. Ba su ɗauki lokaci mai tsawo ba suka kammala breakfast ɗin. Nan take mom ta gaya masa abin da zai ce wa Kulut ta buɗe ƙofa. Sake komawa ya yi sashen nata, cikin sanyi ya fara magana. "My kid, ki fito mu tafi kar mu makara zuwa shopping ɗin nan, kuma kin ga ƙarfe 10 flight ɗin mu zai tashi. Idan kuwa ba za ki je ba sai ki gaya min abin da kike so na siyo miki. Zan je fa, gani nan tafe." Kulut ta faɗa daga cikin ɗakin. Ajiyar zuciya Papu ya sauke a hankali domin ya ji daɗin hakan. Yana tunanin idan ya tafi Kulut ɗinsa na fushi da shi, ba zai samu ya yi abin da zai kai shi Mexico ba. Da wahala ma idan zai iya yin tafiya mai nisa alhali Kulut ɗinsa na fushi da shi. Ife Road, Liana. Farkawa ta yi daga wahalallen baccin da ya ɗauke ta, jikinta duk babu ƙwari sakamakon yunwar da ta addabe ta. Tashi ta yi da ƙyar daga inda take kwance, sannan ta janyo jakarta ta fito da kuɗin da suka rage mata domin ta je ta samu abin da za ta ci. Tafiya take yi da ƙyar tana jan ƙafa domin babu inda bai yi mata nauyi a jikinta ba. Ciwon da kanta ya fara yi mata ne take ji kamar zai tsage gida biyu, amma haka ta daure ta ci gaba da tafiya har ta iso kan wani shago. Da sauri ta mika kuɗin da ke hannunta. Tana shirin yin magana mutanen da ke wurin suka ruga a guje har da mai shagon suka bar wajen baki ɗaya. Dafe kanta ta yi da take ji kamar zai tarwatse.
Durƙushewa ta yi a ƙasa tare da fashewa da wani irin kuka. Ta saka hannu za ta yaye mayafin fuskarta. "Kin yi min alƙawarin ba za ki taɓa bayyana fuskarki ga kowa ba, hatta ke da kanki, har sai ranar da zan gaya miki, dan Allah." Maganar Ammi ce ta ji tana dawo mata a kunnuwanta, tamkar yanzu ne take yi mata. Nan da nan ta ƙara sautin kukan da take yi tare da janye hannunta daga kan mayafin. Kukanta ta yi mai isarta har sai da ta ji ta gaji dan kanta kafin ta tashi ta bar wajen. Babu wanda ya ƙara kula ta har ta yi gaba, kallonta kawai ake yi idan ta wuce. Wasu su yi ta gudu, wasu kuma su kauce su bata hanya domin suna tunanin ko aljana ce ko kuma mahaukaciya. Ta ɗauki tsawon lokaci tana yawon neman abin da za ta ci, da ƙyar ta samu wani shago inda mutane suka cika yawa. Wasunsu ba su kula da ita ba har sai da ta miƙa kuɗin da ke hannunta. Hatta shi mai shagon bai kula ba har ya karɓi kuɗin tare da farta, "Me za a ba da?" Jin an yi shiru ne ya sa shi ɗago kansa yana ƙoƙarin sake tambayar ta. Maganarsa ce ta maƙale sakamakon arba da ya yi da yanda Liyana take ta sauri. Ya juya zai koma can ƙarshen shago, Liyana da ta fahimci abin da yake shirin yi da sauri ta cafko hannunsa. Muryar ta na rawa ta ce, "Abinci zaka bani, don Allah ka taimaka min, wallahi yunwa nake ji sosai." Kalmar abinci kawai ya iya fahimta a kalamanta. Da sauri ya janyo ledar biredi da ruwa guda biyu ya miƙa mata, sannan ya haɗa mata da kuɗinta ya bata. Hannunsa da ta riƙe ta saki da sauri tare da juyawa tana jan ƙafar tata. Tun kafin ta isa inda ta ajiye jakarta ta fara yagar biredin tana ci sosai kamar wacce bata taɓa sanin menene abinci ba a rayuwarta. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.